الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan maudu'i wanda yake da salo ko kuma take na nasarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin isar da saƙonsa. To su wannan nasarori, kafin mai magana a kansu sai mun yi shimfiɗa. Wannan shimfiɗar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo, Allah maɗaukin sarki ya yi ta aiko da annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam, suna share masa fage, suna yi wa duniya bayani, suna rainan hankalin mutane har lokacin da hankalin zai nuna, wanda kuma zai zo da shakundum shine alaihi salatu wassalam ya zo da saƙon da zai shafi ɗan adam gaba ɗaya. Su wayancan annaba alaihi salatu wassalamu da suka zo, saƙonsu ya tsaya ne a iya zamaninsu da kuma al'ummarsu kaɗai, kowa a iya ƙabilarsa da lokacinsa saƙon yake tsayawa. Amma shi khatamun nabiyina wal mursalina alaihi wa alaihim afdalus salatu wa atammu taslim, shi nasa saƙon ba zai tsaya a iya zamaninsa lokacin da yake da rai ba, sannan kuma zai tsaya a iya ƙabilar Larabawa ba. Shi nasa daga ran da Allah ya aiko shi ila an yari sallahu al-arda wa man alaiha, kai zuwa ran da Allah zai gaje ƙasa da abin da yake ciki a busa ƙaho, saƙonsa sai ya tunkare hau wannan. Sannan kuma saƙonsa ya haɗa dukkanin mutum, ya haɗa kuma aljanu gabaki ɗaya. To saboda haka shi nasa saƙon alaihi salamu mai faɗi ne da yawan gaske, ya zo da komai da komai, don haka aka share masa fage kuma aka raina hankalin ɗan adam wanda zai iya karɓar wannan. Saboda haka shi saƙonsa alaihi salatu wassalam, abubuwan da suke ciki a taƙaice dunƙulallu ne. Idan aka faɗi guda ɗaya, to za a iya yanyana shi, za a iya amfani da shi, a iya narka shi, a kuma saita shi ya daidai da kowane irin zamani, ya kuma daidai da kowane irin muhalli. Saboda haka saƙonsa alami ne, wato na duniya ne. To don haka shi saƙon Annabi alaihi salatu wassalam shine wanda zan tattare abin da ake kiransa risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato risalar Annabi alaihi salam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda suka je za su kai musulunci, abin da suke fara gaya wa duniya shine an haifi annabi a cikinsu, wannan annabin ya haɗa kansu bayan da a wargaje suke, sannan kuma ya ɗora musu risala, wato saƙo zuwa duniya gabaki ɗaya. To wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu kalle shi ta fuska huɗu. A dunkulen risalar Annabi alaihi wasallam fuska huɗu ce. Na ɗaya shine ad-da'watu ila al-mabadi, kiran mutane zuwa manufa. Ita kuma wannan manufar ta farko, wadda ita ce tushe, komai a kansa ake ɗorawa, shine tauhidullahi, wato tauhidi kaɗai ta Allah, ba a haɗa Allah da komai a yadda duniya da abin da yake cikinta da abin da ma ba duniyar ba ga baki ɗaya, mulkan wa khalqan wa abidan, da mulki da halitta da biyayya duk Ubangiji kaɗai akewa. Shine tushen kowane irin alkhairi, shi tauhidi. Akan wannan tauhidin Allah maɗaukin sarki ya saukar da duk littattafan da ya saukar.
Akan wannan tauhidin Allah maɗaukakin sarki ya aiko da manzanni alaihi salatu wassalam. Akan wannan tauhidin Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta shari'a, ya halatta halak, ya haramta haram. Akan wannan tauhidin Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta yaƙi. Akan wannan tauhidin Allah maɗaukakin sarki ya shirya alƙiyama. Akan wannan tauhidin Allah subhanahu wata'ala ya shirya wuta da aljanna. Saboda haka wannan shine kira da'awa ta farko, mabadi shine akan tauhidi wanda za a gina komai akai. Sannan kira ne zuwa rahama, wanda duniya ta rasa rahama kafin zuwa Annabi alaihi babu tausayi. A tattake maraya mai ƙaramin ƙarfi, a tattake shi, babu abin da zai iya yi, ba mai jin kan ɗan uwansa. Sai aka cire wannan, aka dasa rahama a cikin zukata, wanda har Annabi alaihi salam yake ba mu labarin yadda rahama take, cewa karo a Banu Isra'ila tana tafiya ta ga kare yana lallagi bayan ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta fahimci kishirwa yake je irinta, ta ɗauki takalminta mai wato sawo ciki wanda yake zuwa har maƙyangyama kamar hufi, ta je ta ci koshi da ruwa, ta riƙe hufin da baki, ta tattaka ta fito ta zuba wa karen ya sha. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya bata aljanna. Sai sabbai suka ce Rasulullahi, daman a cikin harkar dabbobi in muka yi musu alheri Ubangiji zai ba mu lada. Sai Annabi alaihi salam ya ce fi kulli zi kabidin radibatin ajrun, dukan wani abu da yake da hanta in ka taimaka masa akwai lada. To aka dasa rahama a cikin zukatan mutane. Sannan a cikin wannan kira nasa akwai dasa adalci, wanda duniya ita ma ta rasa adalci, zalunci ake, a kama mutum a sai da shi, babu abin da zai yana tafiya a hanya a karɓe dukiyarsa a sai da shi. Sannan idan mai galihu ya aikata wani laifi sai a ƙyale shi, mara galihu in ya aikata laifi a zartar da hukunci a kansa. Annabi alaihi salam ya zo ya kauda wannan, ya kira mutane zuwa shimfiɗa adalci a kowace irin harka. A cikin shaida sai ka yi adalci. Idan hudda kuke da mutane ko kuna ko baka ga miciji da shi, idan gaskiya ta zo sai ka faɗa. Lola yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa mu yi adalci, wato koda akan kawunan mu ne, wato akan kawunan mu da kuma iyali da makamantansu duka. Ubangiji subhanahu wataala yana jan hankalin mu akan cewa kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Saboda haka Annabi alaihi salam da awarsa tana kira zuwa tabbatar da adalci a cikin kowace irin harka. Idan aka zo harka ta ciniki, za a yi rance a yi bashi. Ubangiji ya saukar da aya da tafi kowace aya tsawo Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ya faɗi yadda ake rubuta, a ƙarshe ce zalikum aqsadu indallahi wa aqwamu li shahadati wa adna alla tartabu. To wannan dai yana cikin da'awatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da yake kira zuwa mabadi, wato kafa ɗabi'u kyawawa da ko manufa wadda mutane za su rayu a kanta. Sannan ya kira mutane zuwa soyayya. Da babu ƙaunar juna, nan ma aka dasa rahama da jin ƙai da kuma son juna. Mutum ya zama yana son ɗan uwansa mutum, musulmi yana son ɗan uwansa musulmi, iyaye suna son ƴaƴa, ƴaƴa suna son iyaye. Aka dasa wa'annan ɗabi'un na soyayya wacce take ta gaskiya, wacce take kafaffiya, wacce take saboda Allah. Ita ma yana cikin da'awatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan da musulmi da wanda ba musulmi duk kira ake akan kowa ya kama, wanda ba musulmi ya fahimta ya yadda da Allah ɗaya ne, sannan ya tafi akan wa'annan manufofi. Sannan wanda kuma yake musulmi bayan ya yadda da wa'annan, to akwai kuma a cikin da'awar akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. Shi a tsarin Annabi alaihi salatu wassalamu, mutum wata halitta ce mai muhimmanci, amma ana kwatanta ta da 'ya'yan itatuwa kamar leman zaƙi ko leman tsami ko goba ko ayaba ko makamancinsu. Idan ka samo buhu guda dukkaninsu lafiyayyu, sai ka aje ruɓaɓɓe guda ɗaya a ciki, to in ya kwana ɗaya biyu duk zai harbi sauran za su lalace. Saboda musulunci haka ya ɗauki mutum.
Idan a cikin mutane sun kai miliyan aka samu bara gurbi ɓata gari guda ɗaya, idan aka ƙyale shi, idan aikin alheri ne ya daina aka ƙyale shi, to zai harbi sauran jama'a, alherin za a daina. To sai aka ce ai umarni da kyakkyawan aiki, da inda aka ga abu na gari wani ya daina, to a umarce shi akan ya dawo ya dinga yi. Sannan in an ga wani ya fara aikata miyagun ayyuka, in aka bar shi zai harbi al'ummar, al'umma za ta samu soki, za ta lalace, to shi kuma sai a kwaɓe shi a hana shi. To wannan shine kashi na ɗaya a dunkule na risalar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiran duniya a kai. Sai na biyu shine at-ta'allumu wa ta'lim, shine koyo da kuma koyarwa. Saboda haka abin da ya fara sauka na wahayi a cikin Qur'ani shine iqra, karanta. Amma in ka tashi karatun ya bismi rabbikal ladzi khalaq, ba da sunan ka za ka yi ba, ba dan kanka za ka yi karatu ba, sannan ba da sunan iyalin gidanku za ka yi karatu ba, ba da kuma sunan ƙabilarku za ka yi karatu ba, ba da sunan garinku za ka yi karatu ba, ba da sunan ƙaramar hukumarku za ka yi karatu ba, ba da sunan jiharku za ka yi karatu ba, ba da sunan ƙasarku za ka yi karatu ba, ba da sunan continent ɗinku za ka yi karatu ba. Za ka yi ne bismi rabbikal lazi khalaq, dan karatun ka ya zama rahama ga halittar Allah gaba ɗaya, ba wato uquba ga al'umma ba. Saboda haka wannan shine kiran, wato kiran Annabi alaihi ko risalarsa ta ƙunshi wannan. Saboda haka wannan umarni da aka yi na yin karatu ya faɗaɗa harkar ilimi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu cewa idan ba a iya rubutu da karatu ba, harkar ilimi za ta zama ta dakushe. Don haka da aka yi yaƙin Badar, Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin ka'idoji da ya shimfiɗa na fansar ribatattun yaƙi, sai ce wanda ya iya rubutu da karatu ya koya wa yaran Madina 10 rubutu da karatu. In ya koya musu shi kenan an yanta shi, sai a sallame shi koma cikin iyalinsa. So da aka suka ci gaba da koya musu, wanda daga cikin wanda suka ci gajiyar wannan, suka ci moriyar wannan koyarwar, akwai Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, wanda duk wanda ya karanta Qur'ani har ila mul qiyamati sai Allah ya ba Zaid kamasho, saboda shine wanda ya rubuta al-Qur'ani zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma shi ya rubuta Qur'ani zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, kuma shine matashin da yake zama da Annabi alaihi salam lokacin da Annabi alaihi salam yake bita al-Qur'ani da Jibrilu alaihi salamu. Sai da Ibn Sabit yana gurin, duk abin da Annabi alaihi salam ya karanta daga farkon Qur'ani har ƙarshe, har zuwa shekarar da Annabi alaihi salam ya duniya, da ayoyin da aka soke da wanda aka bari, zai da shi ne ya san su. To yana daga cikin wanda suka ci gajiyar wannan karatu na koya rubutu da karatu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa ilimi neman sa farilla ne akan kowane musulmi. Wato baka da wata hujja, baka da dalili, ba abin da zaka samu na hanzari ka je wa Allah gobe alkiyama Allah ya yarda in baka yi ilimi ba. To aka ɗora mutane akan wannan. Sannan aka yi nusar da al'ummar musulmi falalar sani da falalar ilimi, kuma aka kwaɗaitar da musulmi akan a nemi ilimi. Sannan dan ka tsaya ka koya, in ka koya kuma ka koyar, kar ka zama ruwan ƙarƙashin ƙasa. Ruwan ƙarƙashin ƙasa zanen da yadda muke ƙarshe akwai ruwa, da za a samu masu yin rijiyar burtsatse su auna sai su ce nan da ruwa, nan da ruwa, amma ba zai amfane mu ba muddar ba ɗebo shi ba, haƙawa aka yi aka jawo shi ba. To idan ka yi ilimi lafce ce ka koma gefe ɗaya ba ruwanka da kowa, wannan ilimin ba zai amfani ba. Saboda haka aka ce ta'allum ka koya, sannan ta'alim ka kuma koyar da waɗansu. To da haka koyarwar ake so a yi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ja hankali ya kwaɗaitar da mu dan ka koyi ilimi kuma ka koyar da jama'a. Sai ya gaya mana wata ƙasaitacciyar falala, sai ce Allah kansa subhanahu wata'ala da mala'ikunsa da dukkanin halittar da take sama da duk wacce take ƙasa, ya ce har tururuwa a cikin ramanta da wadda suke kogi har kifi a cikin ruwa, yusalluna ala muallimin nasil khaira, suna salati ga wanda yake koyar da yake koya mutane ilimi, yake koya mutane alheri. Babu wani abu da zaka yi a duniya ka kai wannan darajar sai ka zama malami mai koya mutane karatu, Allah zai baka wannan. To wannan shine kashi na biyu na risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suke ɗauka su kai ko ina a duniya. To sai na uku shine al'ibadatu wa zikiru, ibada da zikiri.
Ibada ta farilla wadda Allah ya keɓance kamar sallah, azumi, zakka, haji, da kuma ibada ta gama gari gaba ɗaya wacce duk abin da za ka yi, saye za ka yi, sayarwa za ka yi, tufa za ka ɗaura, tuɓewa za ka yi, hira za ka yi, mu'amala za ka yi da wani, mulki za ka yi, kai za a mallaka, duk wannan ibada ce. Sai ka nemi hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Ita kuma ibada ba a yin ta ta gama garin da kuma sauran, wato wacce take gama gari da kuma sauran keɓantacciya, dukkaninsu ba sa yiwa su yi amfani sai in akwai imani. Farko sai mutum ya imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, to shine ayyukansa Allah zai karɓa. Amma idan babu imani, kowane irin aiki mutum ya yi da shi da kawalwainiya ɗaya ne. Sannan na biyu, bayan an sami imani sai an sami ikhlasi. Abun saboda Allah aka yi shi, babu sofa ne a cikinsa na wani son zuciya ko wani abu daban da zai ɓata shi. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ce fa abudillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Ku bauta wa Allah mukhlishan lahu din, wato ke addinin ya zama tas saboda Allah kadai aka yi shi ba don wani abu ba. Domin addini tatacce na Allah ne shi kadai subhanahu wata'ala. Domin Annabi alaihi ya ba mu labari a cikin hadisansa alaihi salatu wassalam, wani hadisi mai ban tsoro wanda duk karatu da ɗan adam yake ba karatu mai ban tsoron wannan. Annabi alaihi ce an tashi kiyama Allah zai dinga tada bayansa ɗaya bayan ɗaya. Zai tashi mutum ya ce ka san ni'imar da na maka? Sai Allah ya lissafa maka ni'imar da ya gaba ɗaya. In ya lissafa maka ni'imar sai ka tabbatar masa cewa eh, an wannan ni'imar. To abin da yake da ban tsoro, bayan Ubangiji ya gaya mutum ni'imar, ya tunatar da shi, mutum ya tabbatar da Allah ya yi masa wannan ni'imar, to sai Ubangiji ya ce da shi to kai ko me kai? Sai mutum ya ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce duk kayi, amma ba dan ni kai ba, makaryaci, ƙarya kake. Kayi ne dan mutane su gani kuma sun gani, in yabo ne sun yaba maka, in ilimi ne yayi, ya ce da Ubangiji yayi kira ga Allah, yayi kaza, Allah ce duk kayi amma dan ka burge kai, kuma burgewa ta tabbata a duniya. Saboda haka sai sa mala'iku su kama mutum a fyaɗa fuskarsa a ƙasa, a kama ƙawahuwansa, a ja shi kamar mushi, a jefa shi a wuta. Sai a zo da mutum ya ce da Allah, yan Allah ya masa bayanin dukiyar da ya masa, ya ga Allah na yi kaza da ita, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ce ƙarya yake, ba dan Allah yi ba, saboda haka yayi ne saboda a ce yayi, a ce mai kaza ne. Sai Allah ce a fyaɗa fuskarsa a ƙasa, a ja shi a ƙasa, a kai shi wuta. Haka Ubangiji zai dai wanda suka tafi yaƙi suka yi shahada a gurin yaƙi, Allah zai ce ya aka yi? Mutum ce ai saboda kai na fita. Sai Allah ce ƙarya yake, kayi ne dan a ce jarumi ne ya suna, kuma yayi. Saboda haka a fyaɗa fuskarsa a ƙasa. Saboda haka duk abin da mutum zai wa Allah subhanahu wataala, an zo da cewa sai an yi ikhlasi, an yi shi saboda Allah, babu wani sofa ne a ciki ko mun kankantarsa. Na uku shine mutaba'a. Duk abin da zaka yi sai ka yi shi daidai da yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya tsara, ya ce ga yanda ake wa Allah wannan al'amari. To wannan shine ɓangare na uku na risalatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saƙon Annabi alaihi salam wanda Allah ya aiko shi, wato ya zo da shi duniya. Wannan abu ne dunkulalle mai yawan gaske wanda na isar da shi a iya wannan dunkulallen abun. Sai na huɗu shine al-ishratu wal mu'amala. In aka ce ishra shine wato zama, wato iya zama mai daɗi. Shi kuma ana ɗora shi akan iyali, tun daga kan miji da matarsa, sannan da 'ya'yansu ko sun kai su nawa, yanda za su zauna, sannan kuma zumunta, dangin iya da dangin baba, ya shari'a take so a yi zumunci. Sannan bayan wannan sai jiwar, makotaka, makotaka wacce take ta ɗan uwa na jini kuma musulmi, ko makotaka ta ɗan uwa wanda yake na jini ba musulmi ba, ko makotaka ta wanda yake ba ɗan uwa na jini ba ko ba musulmi ba, kuma wanda yake ba musulmi ba ne. Duk an shimfiɗa yanda ya kamata makotakar ta kasance, da inda mutum zai haƙuri, da kuma gudunmawar da ake so da alherin da ake nema yi a wannan. Sannan akwai mu'amala. Ita ko mu'amala shine dangantaka tsakanin mai mulki da talakawa. Wannan shine ɓangaren siyasa da mulki, yanda ya kamata Haƙoƙin da yake kan mai mulki, wato na mai mulki wanda yake kan talakawa, da kuma haƙoƙin talakawa akan mai mulki, da kuma yadda ya kamata su kasance. Sai kuma mu'amala tsakanin abokan hulɗa, harkar haya ce tsakanin mai gida da wanda yake haya, wanda ya karɓi motar haya da wanda kuma yake da motar, da wanda iya wata jinga aka ɗauke shi aiki, da wanda aka daidai abin da ya shafi hulɗa ta tattalin arziki, to yana daga cikin mu'amala. Wa'annan guda huɗu su ne risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suka ɗauka suka kai wa duniya. In aka ce za a yi maganganu akan wannan abu ne wanda ya ƙunshi dukkan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi tun daga ran da Allah ya kosha ya zuwa tashin alkiyama. To wannan idan aka ce nasarori, duk da ban zan shiga cikin maganar nasarar ba tukun, amma dai zan yi shimfiɗa. Idan aka ce nasarori, farkon abin da ake fara lura da shi na samun nasara shine idan Allah ya aiko annabi daga annabi alaihi salam, shin ya samu dama ya isar da wannan saƙon? In ya samu dama ya isar, shi kenan nasara ta tabbata. Annabi alaihi salam ya samu dama ya isar da wannan sako, kuma sahabbai sun ɗauki wannan sako sun isar da shi duniya. Su kuma sun gadarwa da tabi'una, tabi'una sun gadarwa da tabi'u tabi'ina, haka abin da ya dinga tafiya har zuwa yau mu da muke maganan nan, gadan Annabi alaihi salatu wassalam ake, saƙon nasa ake ta isarwa ta kowace fuska inda ta wacce ta dace. To wannan a taƙaice ita ce shimfiɗa na nasarar Annabi alaihi salatu wassalam, ga saƙonsa a dunkule, ga kuma nasararsa ta farko, ya samu damar isar da wannan saƙon nasa, kuma gashi mu ya same mu har yau mu ne shaida akan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi a wannan zamani. To daga dan haka sai in koma ne magana akan meye yake jawo nasara, su ne sababan samun nasara. Da abin da aka ce za a yi a samu nasara, to dole sai an samu sababi, dalilin da isa aka samu nasara din. To daga cikin abubuwan da ake samun nasara a ciki akwai wato abubuwa wanda suke wato ijabai, wato wanda suke zaka ce zaka shafa ka gama ka kama, akwai alheri duka a cikinsu. Akwai kuma abin da yake jarraba ce, amma ita ce tsanin da za a kai a yi nasara, sai an samu jarraba ta auku, to kuma ita ce nasarar. In ba a same ta ba, nasara ba za ta samu ba. Yana daga cikin irin addu'ar da nake cewa la taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna. Ka samu karaya, to wani ita ce hanyar da zaka kai ga zuwa nasara. Sai an yi wannan sannan nasara take samuwa. Dan kada ne gaba, ya kamata in ba mu dan wato misali. Wannan saƙon na musulunci da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi yana da nauyi ƙwarai. Na haka Annabi alaihi salatu wasalam suka share masa fage, sannan Allah maɗaukin sarki ya tanadi Annabi alaihi salam wajen ba da wannan aiki, sannan ya tanadar masa mutane wanda za su yi masa wannan aikin alaihi salatu wassalam. To daga ciki akwai jarrabawa, jarrabawa ta wahalhalu. An tsara Annabi alaihi salatu wassalam da Banu Hashim cikin shi ba Abi Ɗalib sai da suka shekara 3, ta kai buzu na dabbobi in aka ji za a samu a gyara shi a dafa a ci, ganyen itace shi ake ci. Sai wanda ya duba zumunta shine yake turo musu da abinci a ɓoye cikin dare su samu. Sai da aka shekara 3 a haka, yara suna ta buge-buge, suna ramiya, suna kuka, amma haka suka haƙura suka zauna da Annabi alaihi. Wannan jarrabawa ce Ubangiji ya dan a samu nasara. Idan babu jaruman da za su iya karɓar wannan ƙalubalen, to saƙon ba zai je ko ina ba. Domin idan mutane ne wanda suke ragwage, daga wahala ta taso za su ba da Annabi alaihi ce ba za su iya ba, su ba za su iya ɗaukan wannan ba. To sai da Allah ya yi wa mutane wannan jarrabawar, munafukai ba za su iya ba, mutanen kirki suka tsaya tsayin daka. Sai na Bilal radiyallahu anhu za a tuɓe shi babu komai a jikinsa, a kwantar da shi a baɗa ha'u Makka, cikin kwarin Makka, cikin rairayi, a kwantar da shi lokacin zafin rana, sannan a kawo dutse a ɗora masa a ƙirji sai la'asar ta yi, sannan a tashe shi, a kuma ɗaure hannunsa ta baya, a ɗaura masa igiya a wuya, a baya ran gari su dinga jansa, amma ya haƙura.
Bai janye akan abin da ake so ba. Wannan ita ma jarrabawa ce domin a samu wanda za su taimaki Annabi alaihi salatu wassalam wajen samun nasarar isar da saƙonsa sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka ci wannan jarrabawa ta wahala, su ma ba za a iya dogaro da su ba a wajen isar da wannan saƙo na Annabi alaihi salam, domin akwai wani abu da zai zo ƙarshen ta yafi ƙarfinsu ko yafi ƙarfin tunaninsu, su ma sai an musu jarrabawa. Wanda ita wannan jarrabawar ita ce zan bayaninta in na gama da abu na farko. Na farko daga cikin dalilan samun nasara na Annabi alaihi salatu wassalamu shine hikima wajen isar da wannan saƙon nasa alaihi salatu wassalam. Hikima, ina son ku fahimce ni akan wannan hikimar da nake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wajen isar da saƙonsa. Wannan hikima za mu iya ganinta a ranar farko da aka aiko shi sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu alaihi salamu ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalamu a Jabalin Nuri a cikin kogon Hira, ya ce da shi iqra, karanta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne. Sai Jibrilu ya kama shi ya matsa shi alaihi wasallam, sai ya sake shi, sai ya sake cewa da shi iqra, sai ya sake ce masa ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya matsa shi, sai ya sake shi, sai sake matsa shi, sai ce iqra. To a na uku ne sai ce da shi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To daga nan Annabi sai ya san wahayi ya sauka, Allah ya aiko shi ya zama nabiyyu hazihil umma. To amma hikimar da ibi alaihi salam ita nake so mu lura. Inda ya zo ya shigo garin Makka kurin ya ce an mun wahayi ni annabi ne, to abin zai wuya karbuwa. Amma da ya tashi sai je gurin mai ɗakinsa na Khadija radiyallahu anha, sai ce da ita inni akhafu ala nafsi. Hanya koyarwa ce wacce zaka gamsa da ɗan adam ka cusa masa manufa i gamsu. Sai ce inni akhafu ala nafsi, ni ina jin tsoron kaina kada wani bai same ni. Sai ta ce da shi kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Sai ta lissafa masa abin da zan faɗa nan gaba shi ma na da cikin dalilan samun nasararsa alaihi salam. Amma sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraqatu ibn Nawfal. Waraqatu ibn Nawfal yana daga cikin malamai wanda suka karanta At-Taura, suka karanta Injila, suka san tarihin wahayi, suka san tarihin annabawa alaihi salamu. Duniya ta gamsu cewa wannan masani ne a wannan ɓangaren, ba mai masa musu akan wannan. To wannan ne hikimar Annabi alaihi ta fito. Da aka je gurinsa, Nana Khadija radiyallahu anha ta gaya masa, sai ce ga ya manyan da aka yi. Da ya lissafa masa sai ce hazan namus allazi unzila ala Musa, wannan wahayi ne irin wanda ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam. To a nan gurin an biyo wa mutum ta hanyar da hankalinsa zai iya karɓa, tunda wanda suka san abin sun tabbatar cewa an taɓa yin irin wannan, kuma su suka karanta suka san wa'ancan annabawan da suka wuce, su suka ce to wannan nasa kwabo da kwabo ba shi da bambanci da wancan. Wannan ita ce hikima ta farko wacce Annabi alaihi salam ya fara yi domin samun nasarar aikensa. Ta wannan hanyar na Khadija radiyallahu anha ta ji shi Warqatu ibn Nawfal a gurin yake cewa ya laitani fiha jaza, ina ma ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su fidda kai daga garin nan. Har Annabi alaihi ya ji ba abu ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu mutanen Makka za su fidda ni daga garin nan? Yace ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. Ina ma ina da ƙarfi lokacin za su fidda kai in taimake ka. Warqatu ibn Nawfal ya gamsu. Sanana da Khadija radiyallahu anha ita ma ta gamsu ta karɓa. Sina Abubakar radiyallahu anhu ya karɓa. Sina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya karɓa. To aka samu a cikin bayi sai na Bilal radiyallahu anhu shi ma ya karɓa. To wannan ita ce hikima ta farko kuma dalili na farko na samun nasarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dalili na biyu na samun nasarar Annabi alaihi salatu wassalamu shine wato tsuran abin da izo da shi din. In ka dubi gundarin abin da ya zo da shi na musulunci, to masu hankali wannan ya ja hankalinsu kuma sun karɓa. Sina Abubakar radiyallahu anhu gundarin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi shine ya gamsar da shi cewa wannan abin ba wasa ba ne, gaskiya ne.
Kuma duk wanda yake da hankali, in aka zo da wani abu, abin da yake fara nema meye wannan abun. Shi sa Hiraqalu na Rum da aka gaya masa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ana rigima, kalmar da ya fara tambayar su, bima ya amurkum, me yake cewa ku yi? Da suka lissafa masa, ya musu tambayi, sai ce wannan abun sai ya zo hannun inda takalmi na yake, babu abin da zai hana shi nasara. Kuma haka annabawa suke. Sannan abu na uku shine ɗabi'unsa alayhi salatu wassalam kafin a aiko shi, ya shahara da kyawawan halaye. To wannan kyawawan halayen shine wanda Nana Khadija radiyallahu anha ta lissafa masa, tace Allah ba zai kunyata ka ba, innaka latasilur rahima, na fahimce ka kana sada zumunci, wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk abin da ya taso na gaskiya kakan shige wa mutane gaba, ba kana ina ka saka ina ka ajiye, sai ka tabbatar buƙatar mutane ta cika. Sannan wata kusibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kuma kana taimaka ka bashi, wata ƙarir daifa, sannan kuma kana saukar baƙi kai musu 19 ta arziki, wata suduqul haditha, in ka tashi magana kuma gaskiya kake faɗa. To tana ganin wa'annan sufofin kuma ya zo da wannan, sai ta ce ta gamsu cewa ba zai bar yi wa mutane faɗa musu abin da ba gaskiya ba, kuma ya faɗa wa Allah abin da ba gaskiya ba. Kyawawan halayensa su suka sa Nana Khadija radiyallahu anha ta karɓi wannan kira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ci gaba da kuma taimakonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abubuwa na uku wanda suka jawo nasara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na huɗu, Annabi alaihi salatu wassalamu bayan an bashi wannan aiken, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara shi, ya masa zubi wanda zai karɓi wannan ƙalubale. Shine Allah ya saukar da suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Aka sa shi ta qiyamul layli, ya ta qiyamul layli, ya ta qiyamul layli, wadda take taimaka mutum ya samu karɓuwa, komai nasa ya zama daidai. To bayan yayi wannan kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ya kai wani abu lullubewa, tashi kai wa'azi. To a wannan ranar ne da ya zo ya tarana na Khadija radiyallahu anha ta shimfiɗa gado ta gyara, sai ce mata cire ba komai, daga yau mai gidanki ba shi da sauran kwanciya akan gado har abada, sai dai kiyama kuma. Tun daga ran nan da ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, bai sake cin abinci ya koshi ba alaihi har ya gamu da Allah. Sannan bai sake kwanciya akan gado ba alaihi salam. In ya tashi kwanciya, shimfiɗarsa ba ta wuce kamu 2.5, faɗinta kamu 1.5 ne. In ya tashi za a dinga ganin abin zarbar dabino a haƙarƙarinsa ya fito gaɗar-gaɗar. To haka ya rayu alaihi salatu wassalam. Sannan bai tun daga wannan annaba sai bai sake cin abincin da aka surfa ba, komai zai ci sai dai ya ci datsa alaihi salatu wassalam. Ya tsaya tsayin daka wajen gabatar da abin da aka aiko shi alaihi salam, ba zancen neman shawara, ba zancen shirye-shirye, ba zancen sai na nemi taimakon wani. Tunda Allah ce shi kumfa anzir, kawai sai da kufa ya shiga ba ji ba gani. Ya gaya wannan, ya taro mutan Maka, ya hau Jabal Abi Qubais, ya ce su zo, suka taru. Ya ce da su, idan na baku labari na ce a bayan dutsen nan ga mahara za su ka maka hari, za ku yadda? Sai suka ce ai ba za mu ki yadda ba, domin mu taɓa jarraba ka da rashin gaskiya ba. Sai ce to ni inni rasulullahi ilaikum, ni manzan Allah ne, Allah ya aiko ni ne muku gargaɗi ga barin wuta. To shine Abu Lahab a lokacin ya faɗi mummunar kalma wadda Allah ya rama Annabi alaihi salamu a cikin suratul Masadi. To wannan yana daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. To sai wani matakin na nasara shine ikhlasi da siƙa billahi. Wato ikhlasi yayi saboda Allah, ba shi da wani abu da ya hada na buri a cikin abin da yake kira a kai din alaihi salatu wassalam. Shi wannan ikhlasi da alaihi salamu, an ga lokacin da mutanen Makka suka zo suka nuna masa abun duniya, sun ce in aure ike so za a je a bincika a tona, sai an ga yar da duk ƙasar Laraba babu kyakkyawa irinta a aura masa. Ce ba wannan ya zo yi ba. Aka ce in kuɗi yake so za a yi masa karo-karo a haɗa kuɗi sai ya fi kowa kuɗi a cikinsu. Shi ma ce ba wannan na zo yi ba. Ce in girma kake so za mu haɗu mu baka girma, duk abin da za mu yi za mu haɗa kai Sai da izininka, sai abin da kace shi za mu yi. Yace shi ma ba wannan ne ya kani ba. Ta ce in halin ka ne ya same ka, ko nawa ne na kuɗi za mu nemi mai magani a yi maka. Sai ce ni Allah ne ya aiko ni, tsakani na da ku ku karɓa abin da na zo da shi shine rabona, in ba ku karɓa ba sai ne haƙuri da al'amarin Allah subhanahu wataala. To wannan shine ikhlasi da Annabi alaihi salatu wassalam ya sannan wasiqatu billahi, da kuma amincewa Allah subhanahu wataala. Ya amincewa Ubangiji subhanahu wataala, dan haka yake da hamiya sadiqa. Hamiya sadiqa ita ce kishi akan abu, amma kishin sai ka ɗora shi akan gaskiya. Idan ka sa ɗauko kishi na wani abu amma na zuciya, to ba zai taimaki wannan abu, makarshe karya shi zai yi. To Annabi alaihi salam yana da hamiya sadiqa. In kana so ka ganta, ka ga abin da ake da shi a Hudaybiya alaihi salatu wassalam. Ya ɗebo mutane sun taho tun daga Madina, sai da ya rage mil 20 a shiga Maka aka datse shi, aka ce ba zai shiga ba. Aka zo aka ce a ƙarshe a yi sulhu. Aka zo yin sulhun nan, da aka zo sulhu a yi rubutu da bismillahir rahmanir rahim, Suhailu dan Amr ce bai yadda ba. Aka ce a yi rubutu haza ma ta salaha alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla Makka, Suhailu dan Amr ce bai yadda ba. Yace sai dai a rubuta haza ma ta salaha alaihi Muhammadu bin Abdullahi ahla Makka. Annabi alaihi ya ce na yadda a rubuta. Wanda ita ce hamiya sadiqa. Yana da kishin addini amma kishi na gaskiya, ba na son zuciya ba. Yace a rubuta. Amma sahabbai radiyallahu alaihim su a wani lokacin dukkanin su ba wanda yake kan wannan hamiyar, sai suka dinga jin haushi, dan me za a karɓo laƙanci da ƙasƙanci? Shi kuma yana ganin wannan abin da aka yi, in an yi haƙuri shi zai zama dalilin da zai sa a samu nasara. Wannan shine kishi na gaskiya, domin taimakon gaskiya yake so, so yake ta isa. A lokacin da an yi tunziri, abin da ake so ai ba za a je inda ake so a je ba. Saboda haka suka ce to ba za a karɓi kulakanci ba, sai ya shiru ya ƙyale su alaihi salam. Sannan aka zo aka ce duk mutumin da ya musulunta in ya ridda ya dawo maka a bashi ya sheƙe ayarsa ya ci karansa ba babbaka, sai alaihi salam ya ce na yadda. A ce duk mutumin da ya musulunta ya zo gurinka, za mu turo wakilai ka ba mu shi, mu je mu koma mu ci gaba da mara azaba, sai ce na yadda a rubuta. Sabai duk suka kufula. A ƙarshe sai yake cewa da su, ni fa Allah ne ya aiko ni, kuma na gaya muku Allah ba zai ba da ni ba. Sai na Abubakar lam ya ce da sai na Umar, ilzam garzahu innahu nabiyyun, la matse matse shi, yi ƙoƙari ka dafe masa, annabi ne. To ita ce hamiya sadiqa, yayi haƙuri duk abin da aka zo aka cusa na san kai, wanda karaya ce a musulunci, ci gaba ne a cikin kafirci, duk sai ce ya karɓa, saboda yana da kishi na gaskiya akan addinin, domin so yake ci gaba. Amma wanda kishinsa ba na gaskiya ba ne, zuciya za ta sa shi ya fusata, ya zo ai walle walle, ai baran baran, komai ya kare, shikenan sai ce ya karɓa alayhi salam. Suka juya Maka, suka juya Madina, aka yi alkawari sai shekara ta dawo sannan ya zo Maka ya kwana uku rak ya tafi. Amma in ya tashi zuwa ka a taho da kayan fada. Da shekarar ta kwai taho sai taho da kayan fada alayhi salatu wasallam, da kayan yaƙi sosai. Da aka zo suka ce mu san ka da saba alƙawari, bai ce ban saba ba, halin kafiri na sani. Idan na tarar da ku kun canja sai in tare ku da yanda kuke. In kuna kan alƙawari kamar yadda muka yi, za mu fita da makamanmu wajen gari a ajiye mu gama mu tafi da kayanmu. Suka ce suna kan alƙawari, sai aka fita da makaman aka kai su wajen gari, aka kai mutum ya kula da su. Suka zo suka kwana uku. A wannan lokacin ne aurena na Maimunatu bint radiyallahu anha, ya aure ta a nan. Ya ce da su yana so a bashi dama ya ƙara kwana ya walima, suka ce ba za su bashi ba. Har ƙarshe kace na ce ta shiga tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, sai Annabi alaihi salam ce da su ba a yin haka, ai sun zo cikin sansaninmu, wanda ya zo sansanin ka duk abin da ya gaya maka marar daɗi to dole ka haƙura, ba za ka yi masa da martani ba, saboda mutunci bai ce ka mai masa da martani ba. To wannan shine ɗabi'ar Annabi sallallahu, kuma shine hamiya sadiqa wadda Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna, wacce ta taimaka addinin ya samu nasara. To sai wata hanya ta samun nasara ita ce al'amalin da'ub, wato aiki aka dukufa ba ji ba gani ba dare ba rana. Annabi alaihi salam yake shiga kasuwa ya faɗa, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan.
Dare da rana kira yake zuwa ga addinin nan, amma yana cewa a zo a bauta wa Allah ɗaya, a bauta wa Allah ɗaya. Yana yi, yana yi, yana yi alayhi salatu wassalam, bai san gajiya bai san hutawa ba, dare da rana yi yake. Idan kasuwa ta tsaya irin su suqu Ukaz, Annabi alaihi zai je ya isar, suqu Zulmajaz zai je ya isar, suqu Zulmajanna zai je ya isar alayhi salam. Lokacin aikin haji kabilu suna shigowa Maka, yana bin su kabila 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 kabila, yana isar musu da sako. Wanda daga abin ya cije a Maka, a ƙarshe ya tafi Da'ifa. Ya tafi Da'ifa alayhi salatu wassalam, ya je ya sami Ibnu Abda Yalil, ya ce ga abu na zo da shi, amma sirri ne ni da kai, zan gaya maka in ka gamsu na isarwa da jama'a, in baka gamsu ba ka rufa min asiri in fita kamar yadda na shigo. Ya ce faɗi. Da ya gaya masa, maimakon rufe asiri sai ce a nemo wawayen gare, ce ku ɗau dutse ku raka shi da shi. Shi ne aka dinga jifan Annabi alaihi, ana jifa ana kai duka. Annabi sai ce sai da ya zama bai san inda yake tafiya ba alaihi, sai a karnin sa'alab jini yana kwarara na Annabi alaihi salamu a ƙasa. To amma akwai hamiya sadiqa da ije ya zauna a karnin sa'alab sai ya farka, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, sai ya ce ga mala'ikan dutse Allah ya aiko shi. Ya zo ya gaisuwa ga Annabi alaihi salam, ya ce Allah ya aiko ni, abin da kake so a yanzu yanda ake ɗaukan dutsen niƙa, ɗauko ɗan dutse ya ɗora a niƙa tsaba, in ka ce a yi musu haka haka za a yi wa garin. Sai ya ce a ai jahilci ne, ba su sanni ba ne shi yasa suka yi haka. Saboda haka ina roƙon Allah yi musu gafara, kuma ina sa ran in su ba su yi ba a irin tsatsansa za su hafi 'ya'yan da za su yi musulunci. To wannan ita ce hamiya sadiqa. Annabi sai ya yi wannan tarhama, yi karamci, ya ƙyale su, ya ci gaba da abin da yake. Kuma a lokacin ya so da za a yi masa fiye da haka a dai hanyar bin Allah zai karɓa alayhi salatu wassalam. To wannan yana daga cikin hanyoyi na wato na samun nasarar Annabi alayhi salatu wassalam da yayi. Sannan daga cikin hanyoyin samun nasara akwai saraha na mukashafa da muhasaba. Abin da ake nufi da wannan kalmomi shine a musulunci babu kumbiya kumbiya, komai sarahatan a fili ake yin sa, ba kuma a yi kowa kara a wajen isar da wannan sako na musulunci ko wajen aiwatar da shi. Annabi alaihi salatu wassalamu shine jagoran al'umma, amma abin da ya faru da Ibn Ummi Maktum, take nan Allah subhanahu ta'ala ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu zikra. Amma man istagana aka yi ta lissafi, wanne ita ce saraha da aka yi aka nuna annabar sai mu ga abu kaza ga abu kaza ga abu kaza ga abu kaza, Allah bai rufe wani abu ba. Haka da aka zo wajen auren Zainab binti Jahsh, Allah subhanahu ta'ala ya ce uban kana rufe abin da Allah sai ya fito da shi, babu zancen a ji tsoron wani mutum ko a ji gudun zuciyarsa. Allah ya aura maka Zainab binti Jahsh lamma qada Zaidu min hawa daran zawajnakaha, aka fito da abun ɓaro-ɓaro aka zartar da shi. Lokacin da za a tafi Badar, wannan sahabban Annabi alaihi ne safwa, safwatu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk al'umma Annabi sallallahu alaihi su ne sama da kowa. Amma da suka zo abu Ubangiji sai ya buɗe abin da yake zukatansu, sai ya ce gashi ka tafi yaƙi, amma su suna da ja akan abun, kuma so suke je su tunkari ayari ba su tunkari mayaka ba. Nan ma Ubangiji bai rufa ba sai fito da abun fili. Da aka je Badar aka zauna, sai Hababu ibn al-Munziri ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, inda ka aje sojoji wahayi Allah ya maka koko dabarar yaƙi. Saboda addinin akan ba kumbiya kumbiya, sai Annabi alaihi ce ba wahayi ba ne, dabarar yaƙi ce. Sai Hababu ibn al-Munzir ya ce to in dabarar yaƙi ce ba te ba, a tashi daga wannan gurin, ga inda nake ba da shawara a yi kaza a yi kaza a yi kaza. A gurin Annabi alaihi salam ya ce ra'ayi shine abin da Hababi ibn al-Munzir izo, a tashi daga nan gurin a koma gurin da ya ce, aka tashi aka wannan yana da cikin dalilin da yake sa a samu nasara. Duk abin da zai akwai kumbiya kumbiya, in shugaban ya samu wani abu, kowa yana ba zai iya gaya masa gaskiya ba, ba zai iya tambaya sa ba, zai iya ba da shawara ta gaskiya ba, zai rufe wannan abin, to ba abin da za a yi nasara da shi muddar za a yi wannan. Da aka je Khaibara, shi ma Muhammad dan Masalama radiyallahu anhu ya ce Annabi alaihi salatu wasallam, inda muke rami ne kwari, su kuma suna kan tudu, idan muka harba kibiya ba za ta je da ƙarfi ba, shi kuma suka harbo sirnanowa za ta faɗa mana.
Ga inda nake ba da shawara a shiga. Annaba sai duba ya ga wato kurmi ne na dabino, amma sai da aka sare gindi 6,000 aka cire kututturan aka zubar, suka yi sansani a gurin. To wannan daga cikin dalilin samun nasara da ko muhasaba. Idan mutum ya ba daidai ba, kowa ya shi sai an hukunta shi. Da ba a je yaƙin Tabuka ba, mutum uku duk sun je Badar, Muraratu ibn Rabi, Hilali ibn Umayya da Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. Amma sai aka ce kar a ƙara mu'amala da su, kar wanda ya ƙara magana da su, aka daina ca da su uffan. Kowanne aka ce matarsa ma ta tafi gida. Su 30,000 ne suka je yaƙin, amma mutum uku ba su je ba a 30,000. Aka ɗau mataki a kansu domin kar a bar abu ya kare, in ana mutane kara abu zai lalace. Aka hana sai da suka kwana 50, sannan Ubangiji ya saukar da wahayi: laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa ala thalathati allazina khulifu. Saka shigar da su cikin wanda Allah ya kara wa daraja. To wannan yana daga cikin dalilan samun nasara wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilan samun nasara kuma akwai at-ta'anni, wato nutsuwa da abin abu a hankali a hankali a hankali, ba a yin gaggawa ko ci da zuci a cikin al'amura. Lokacin da Habbabi ibn al-Munziri izo, mutanen Makka sun ta'azabtar da su, ana ɗaukan wato buda a sa shi a wuta sai ya ja, a ɗaɗara wa mutum sai ya keta fatarsa, ya keta namansa, ya taɓa ƙashi. Haka suka dinga musu. Suka tadda Annabi alaihi a gindin Ka'aba a kwance ya tada kai da riga, suka ce ya Rasulullahi, kai addu'a Allah halaka mutanen nan, kai addu'a Allah taimake mu. Sai ce ba zan yi ba, ci da zuci kuke, wannan al'amarin Allah zai tabbatar da shi. Har matafiyi zai tafi daga Sana'a ta ƙasar Yaman har zuwa Hadramaut, ko daga Hadramaut har zuwa ƙasar Sham, babu abin da zai ji tsoro sai dai kura, sai dai Allah ko kuma kura a dabarsa, amma ba wani makaluki da zai hana shi yin addini ba. To annaba sai bi komai a hankali a hankali, baya ci da zuci a cikin al'amura. Lokacin abu bai yi ba a fada masa. Lokacin da ya je aikin umra ɗin nan, bayan an yi yarjejeniya da shi a Hudaybiya alaihi salatu wassalam, lokacin da ya je zai umrar, a ɗakin Ka'aba akwai gumaka 360 a kewaye, amma a haka yi dawafi, a haka yi sallar, duk abin da ya da ita bai taba ba. Domin in aka taba an yi ci da zuci, lokacin da za a iya kau da gunkin bai yi ba, in an taba ba za a yi nasara ba, awwa za su kacaɓe su lalace su kare. Sai ya haƙura har sai ranar fatahu Makka, ran nan ne aka zo aka ciccire su da sauran gumaka da suke kabilu daban-daban, aka tuttura su Khalid ibn al-Walid suka tafi suna kufuranaka la kufuranaka, suka je duk suka cire su. Daga nan magana ta ƙare. Sannan akwai rifku, bin abu a wato tausasawa da lumana wajen gabatar da abubuwan da ake ciki. Annaba sai yana lumana wajen yin abu. Lokacin da wani bawan Allah ya shigo masallacin Annabi alaihi salam ya maka fitsari a tsakiyar masallaci, sahabbai suka tashi ruwan Allah suka yi masa tsawa za a kore shi, sai Annabi ya ce ku bar shi ya gama. Sai aka bar shi ya gama. Sannan alaihi salam ya sa aka ɗebo ruwa aka kwanzama a gurin, sannan ya kirawo shi, sai ya ce da shi zo. Da ya zo sai ya ce masa kai magidanci ne? Ya ce eh. Daga ina kake faɗa? To kai a mazauninka na magidanci gidanka baka ware masa guraren amfani bai? Ce na ware gurin kwana, gurin biyan buƙata, gurin cin abinci, gurin girka abinci, duk na ware. Sai ce to tunda kowane muhalli ana ware masa abin da ake yi da shi na amfani, to mu ma wannan masallacin abin da kai mana na fitsari ba shi ake yi ba, an gina masallaci ne domin tsaye da ambatan Allah subhanahu wataala. To a nan ne wannan balaraban yake cewa Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana abada ahada. Allah da ni da Annabi alaihi salatu wasallam nake so ka ji kanmu daga mu bi, kar ka ji kan kowa. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi hajjarta wasi'an, ka takura abin da yake mai faɗi, rahama Allah tana da yawa. To rifku ne da Annabi alaihi salam ya yi masa aka samu nasarar da inda an bi shi a irin wannan ƙarshen ta waɗansu ne suka zugo shi, sun yi shiri in aka taɓa shi a zo a yi kaca-kaca, Ko kuma waɗansu ne suka ɓata musulmi suka ce ba su da haƙuri, aka sai toshin aka yi su ce kun ga abin da muka ga muku kar ku shiga. To wannan al'abin da ibi ya yabi alayhi salam ya aiwatar ya kashe duk waɗannan wanda za su iya hana samun nasara. Sannan yana zaune alayhi salam, wani saurayi ya shigo kasam kasam kasam, yana shigowa ya zauna gaban Annabi alaihi salam ce na zo ne kamar umarni na dinga zina. Sai Annabi sai ce so zauna samari. Sai ce wani abin da kake cewa na umarci in baka umarni ka dinga yi, kana so ai haka da mahaifiyarka? Sai ce fidaka abi wa ummi, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata bana so. Sai ce kana so ai haka da yarka? Sai ce fidaka abi wa ummi, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata bana so. Kana so ai haka da yarka ko kanwarka? Aka ce yar mahaifi ko kanwar mahaifi, yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya, ko kana so ai haka da matarka? Sai ce to duk yanda da baka so ai da wayannan, kowace wani wanda take dangantaka da shi ta irin wannan shi ma baya so. Sai Annabi alaihi sai dafa ƙirjin sai ya ce Allahumma hadi qalbahu wa dahhir farjahu, Allah ka shirye zuciyarsa ka tsarkake al'aurarsa. Sai ce yanzu shikenan, sai ifa ta same shi. To wana daga cikin dalilan samun nasara na Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙonsa. To sai wani abin da aka samu na samun nasararsa alaihi salamu shine tarbiyya wacce yawa sahabbansa ridwanullahi alaihim. Ya saita tunaninsu alaihi salam, ya saita zukatansu alaihi salam, ya ɗora su akan bin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi. Ta hanyar haka aka sami khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan babban nasara ce da Annabi sallallahu ya bi. Wannan tarbiyyar da ya musu ta kai shi ga samun nasarar isar da saƙonsa alaihi salatu wassalam. Wannan abin da ya musu sun zama khairu ummatin ukhrijat lin-nasi zuhudan fid duniya, akwai gudun duniya tare da su ridwanullahi alaihim, wa wari'an amma la yaliqu, kuma suna da tsantseni akan abin da bai dace ba. Nan wajen zuhud, gudun duniya da kuma tsantseni, akwai wanda aka tafi da shi yaƙin nan na ƙasar Farisa. Da aka je yaƙin Farisa har aka shiga ne Hawinde, babban birnin ƙasar, aka kore Kisra. Bawan Allah nan tun daga Madina har zuwa Nihawinde ba shi da takalmi, haka yake tafiya kafa sai yake shimfiɗawa kur, ba shi da komai. Amma ya ga wato ya fito za a taho, ya tsinci kuɗi jaka zinare ne mai nauyi da kyar ya daga ya ɗora a ka, yana tafiya tinkis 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 har aka je Madina a ƙasa. Da aka je Madina a ƙasa, bawan Allah nan da safe an zo gaban khalifa sai na Umar radiyallahu anhu, ya samu shugaban yaƙin Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, sai ya ɗauko wannan jakar ta zinare sai ya ce gashi wannan tsintarsa ne a hanya. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce nawa ka ɗiba? Sai ce da zan ɗau kwabo da ba zan kawo ba, so da ka ba buƙatar ɗauka, dole in kawo hukuma ta zartar da abin da za a yi. To wannan irin tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su kenan, zuhudan fid duniya wari'an amma la yaliqu, da kuma tsantseni akan abin da bai dace ba. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu lokacin yana kan sharafi, duk garin da Khalid ya faɗi sunan garin, duk mazajen garin da garan nan sun tsinke kenan, duk matan garin za su yi mamaki su ga duk mazajensu sun zama a ruɗe, ba mai kwanciyar hankali. In sun tambaye su me ya faru, sai ce Khalid ne ya faɗi sunan garin nan. Me abin ruɗe? Ya ce dukkaninku kwana kaɗan za ku zama bayi, mu kuma duk za mu mutu, domin in ya zo ba wanda zai iya tunkara sai ya sha, in dai aka yi aron gama da shi sai nasara. So haka yake yana cikin wannan sharafin sai na Umar ya ce na tuɓe ka, ya cire shi daga wannan mukamin ya mai da shi soja maran mukami. Amma duk abin da yake a lokacin da yake general, a lokacin da aka cire shi ba mukami, haka ya ci gaba da yi, saboda an ba shi tarbiyya ta Annabi alaihi salam. Ba dan duniya yake yi ba, yana yi ne saboda takunu kalimatullahi hiyal ulya, karma Allah ta ɗaukaka. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi wa sahabbai radwanullahi alaihim. Sannan ya saka musu amincewa Allah a cikin zukatansu.
Ya kuma ɗora su akan dogaro da Allah subhanahu ta'ala a cikin kowane al'amari. Wannan ya jawo Annabi alaihi salatu wassalam ya samu nasarar abubuwa guda uku a tare da su, ridwanullahi alaihim. Na farko dai, hanad alaihi nufusuhum, zukatansu gaba ɗaya sun miƙa masa, ragamarsu tana hannunsa alaihi salam. Komai abin da ya ce a yi kawai shi za a yi, wanda ya ce a bari shi za a bari. Babu wanda yake fifita kansa akan Annabi alaihi salam ko akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Sannan duk dukiyarsu wacce suka mallaka, ita ma babu wanda yake da wani ƙyashi akan ta ko rowa akan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Zai ɗauki dukiyarsa duk inda aka ce a bayar, zai ɗauke ta komun yawanta ya bayar.